Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim Adam allimna, wa ya mufahhim Sulaiman fahimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan channel namu mai albarka, Annahjul Hamid TV, ina karanta mana sallama musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, a cikin wannan topic namu mai matuƙar muhimmanci wanda muka yi masa take da bashin da 'yan ɗariƙa suke bin 'yan izala, wato challenges kenan da suke ba da. To wannan challenge din gaskiya mai zafi ne. Sai dai Abul Fati Sani Attijani hafizahullahu wa ayyadahu bi nasrihi ya kwaso ta ƙwarai da gaske. Kalubalen da ya ba da yana da girma, kuma yana da kyau a ce wannan kalubalen sun waiga shi, domin akwai daga cikin kalubalen da ya ba da, kamar yadda muka saba sa muku, zan sa muku bidiyon Saidi Abul Fati a kuji yadda ya ba da waɗannan ƙalubale. A sanannen abu ne gurin Wahabiya, 'yan izala, cewan kullu bid'atin dalala. Sun ce kullun nan kulliya ce, duk wata bid'a bata ce. Amma fa inda zaka gane lamarin ƙarya suke yi, su ma sai ka gansu a wato rikakkun bidi'o'i, ko su ko malumansu, kuma shiru zaka ji, ba za ka ji suna uffan ba. In sun ji matsi sai dai su ce maka ai mu ba ma yi, mu ba ma yi, ai mu bambancin mu da ku kenan. A mu idan mutum ya kuskure ba za mu bi shi ba, in ya daidai za mu bi shi. Ƙarya kuke yi. Ai idan dai za ku dami mu da cewa mu 'yan bida'a ne saboda mun yi wani abu da kuka ce annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, to sai aka samu malamin ku yayi wani abu shi ma da annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, to me yasa ba za ku haɗe mu da shi ku ce dukan mu 'yan bida'a ba ne? Sai ku haɗe mu ai, ku ce Ibnu Taymiyya ɗan bida'a ne saboda yayi abu kaza, yayi abu kaza, da shi da wayannan duk 'yan bida'a ne. Amma a'a, shi sai ku ce a'a kawai ba ku bi shi kan wannan ba, amma kuma ba za ku ce mai ɗan bida'a ba, gashi yana yin bida'a, kun shaida yana yi. Amma mu kuma sai ku ce mana ai mu yan bida'a ne saboda me? Gashi disam abin da muka yi din daidai yake da wannan, amma mu yan bida'a, shi kuma a'a wankake ne, shehul islam ne, amma mu ba mu bi shi kan wannan ba. In sun ji matsa kenan kun takure su, sai su ce ai mu ba mu bi shi ba, kun ga muna yi ne. Ƙarya kuke, ba wai wannan ne zai fidda ku ba. In ma ku dawo ku janye bida'ar da kuka ce mana yan bida'a, ko kuma ku haɗa mu da shi ku ce duka yan bida'a ne, ku kuma sai mu ga su waye ku. Yan uwa, abin mamaki, Ibnu Taymiyya ne ke yin wasu abubuwa wanda ma ja'a fi kitabillahi wala fi sunnati rasulihi wala fi aqwali sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala fi af'alihim wala fi af'ali tabi'ina wa tabi'it tabi'ina. Wannan abun ma ja'a bai zo ba cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗin sahabbai, ko aikinsu, ko aikin tabi'ai, ko tabi'u tabi'ina, duk bai zo ba. Ibnu Taymiyya yake yi, amma kuma shiru kake ji mutanen nan. To wannan shine challenge din da Sayyidi Abul Fati ya ba da, kuma bayan ya bayar har ma ya yi alƙawarin tukuici. Tukuicin shine cewa in sun kawo masa hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi, to shikenan zai shiga izala, in dai sun kawo masa hujja. Kaga ya kamata a ahalin da'awa in izala ya kamata a motsa, ga wata dama ta samu, ya kamata lalle lalle ku mai da hankali. Dama wannan karatun da muke yi, wannan shine halka ta uku. Abinda muke cewa bashin da muke bin su, kusan cewa muna tila musu aiki su ja baki su gum. Da Allah ku taya mu sharing zuwa groups groups na WhatsApp da kuma Telegram da kuma Facebook, domin saƙon ya dinga zuwa musu. Kuma 'yan uwa Su dinga tuna musu, domin akwai almajiransu wayanda suke idansu a buɗe yake, matsala in ta taso suna titsiye su, su ce musu to fa ga abin da mutanen suka ce. Wai mu kenan yan ɗariƙa sun ce abu kaza, me hujja? Kuma suna da ido, ba za a musu wayo ba. Mun san ana haka, ba dai sai mun kama suna ba, amma dai su sun san mun san wanda suke musu haka. Da haka muke ba da challenge din dan a taimaki ilimi, a taimaki hanyar gaskiya, a fito a tsaya a faɗi gaskiya tsakani da Allah. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Da haka na farko, Ibnu Taymiyya ne yake da wani laƙani. Laƙanin nan shine idan kana yin haɓo to sai zo a rubuta maka wakila ya ardu la ima aki. Zan samu ku sai da Abul Fati zai karanta, zan samu ku bidiyon zai karanta inda ya ciro da shafi da komi. Ni kawai zan muku gabatarwa ne, shi kuma za ku ji yadda zai bayani. Yanzu zan samu ku shi in Allah ya yarda. Wakila ya ardu la ima aki wa ya sama wa qali wa gidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Wannan aya ce a dinga rubuta ta, haɓan zai tsaya. Eh, abinda kawai za a lura da shi shine kada a rubuta da jini. Eh, jinin mai haɓan, ya ce kamar yadda jahilai suke sai a ɗau jinin mai haɓan wai a rubuta ayar. Yace ka ai wannan saboda ayar Allah ce, bai kamata a rubuta ta da jini ba tunda jini na jasa ne. An fahimta, inji Ibnu Taymiyya. To abinda kawai shi sai da Abul Fati ke tambaya, a kawo mishi inda ya zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka, ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Abu na biyu, shi ma ya bada wani laƙani na ciwon haƙori. Ya ce idan mutum yana ciwon haƙori to a zo kundukukin da yake ciwon haƙorin ga abin da za a yi masa a gurin. Shi ma shi ne Sayyidi Abul Fati yake neman a kawo mishi hujja cikin Alƙur'ani da hadisi da zantukan tabi'ai. Baya ga nan, Ibnu Taymiyya yana yin wani wuridi na Fatiha. Wurin Fatiha bayan asuba yana zama yana ta yin wurdinta, yana ta yin wurdinta Fatiha na ta maimaita. Daga yanzu inda shi yin ɗariƙa ne ce in gwanin je kaka bayan asuba ka zauna ka ja Fatiha ƙafa 100 ko ƙafa da sai a ce zikirin yan biɗa. Bai zuwa Qur'ani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'i na ba su yi ba. Sai shikenan sai a ta zage mu ana yan biɗa. To ga Ibnu Taymiyya yana wani wurin Fatiha ya ta buga ta, ta buga ta bayan asuba. To shine da Allah sai dai Abul Fati ya miƙo ƙoƙon bara gurin ku yan izala, ko salafiya ko wahabiya, da Allah a zo a ɗan kawo mana dalili, mu kuma ga mu a gefe ɗalibai, mu ma mu ji mu ƙaru. A zo a kawo mana wata aya ko wani hadisi da ya faɗi cewa an yi sallar asuba a zauna a yi ta wurdin Fatiha, a yi ta wurdin Fatiha, a yi ta yi. Eh, wannan shine ƙalubalen. Idan babu, to question mark. Ibnu Taymiyya ɗan biɗa ne kenan? Idan ɗan biɗa ne, me yasa ba ku taɓa faɗa ba? Me yasa bai taɓa faɗa? Domin nafsin abin da ɗariƙa ake yi a ce in gwaje kai istighfari 100 da safe kai kaza, gashi yana yi ba aya ba hadisi. Kamar yadda kuka ce ibada tauƙifi ne, al'amarin ibada tauƙifi ne, da haka wani bai da dakali a ciki kaza kaza. To yanzu ku zo ku gaya mana wannan. Ku zo ku gaya mana ina hujjojin wayannan a cikin Alƙur'ani da hadisi. Ku kawo. In ba haka ba dan biɗa ne kenan, kuma ba ku taɓa faɗa ba. Amma shehunanmu suna yin wannan abin da Ibnu Taymiyya yake yi, kuna ce musu yan biɗa, kuna zagin su, kuna bid'anta su, amma kuma Ibnu Taymiyya kuma shafaffe ne da mai. Kenan wani abu da malamin mu da Shehu Mustapha mai jama'a yake faɗa cewa wato ku kuna wata jam'iyya ta halalun lana haramun li ghairina. A mu namu yayi halal ne, amma in wani mu ne yayi to haram ne, biɗa ne. Mu mun yi ba matsala, ko in mun yi ko malaman mu sun yi ba matsala, amma idan wani yayi shi dan biɗa ne da kakke batacce ne, dan wuta ne, amma mu mun yi ba matsala wannan abu. Shikenan kun zama yan wannan jam'iyyar. Su kuma yan uwa masu kallo zai su yi alƙalanci.
Shi yasa muke gaya muku, muke sakawa, muke tuna muku, ku je ku almajiransu, ku tuntuɓe su, ku tutsiye su, ku gaya musu su fito muku da amsoshin waɗannan abubuwan. Idan babu, su gaya muku. Kan cika ku da surutu, ni a nan zan yi sallama da ku, amma kamar yadda na alƙawarta muku, ga Sayyidi Abul Fati, ku ji daga bakin sa. An ce magana a bakin mai ita tafi daɗi, domin shi zai faɗa muku reference da sunan littafi da shafin da ya ɗauko. Kaga wato ba wani batun wato wasa kenan. A cikin littafin su aka ɗauko, su suka faɗa, ba wani ne faɗa ba, balle ku ce wani ne ya ƙaga musu. Ku ji daga Sayyidi Abul Fati, gashi na danna muku.
Ga wata biɗa wanda za ku sha mamaki, biɗan da zan karanta muku yanzu. Ina rantsuwa da Allah, ina ƙara jaddadawa, duk ɗan izalar da ya ba mu aya ɗaya akan bid'ar da zan karanta mai yanzu, aya ɗaya ko hadisin annabi ɗaya ko maganan sahabi guda ɗaya akan wannan biɗar da Ibn Taymiyyah yake yi, ina rantsuwa da Allah zan shiga izala. Ina rantsuwa da Allah, in babu, Ibn Taymiyyah dan biɗa ne, ya ɗora ku akan biɗa, ku ne tatattun yan biɗa. Daga yau ku ba ahlus sunna ba ne, duniya ta ji wannan, izala ba ahlus sunna ba ne, tatattun yan biɗa ne. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. A je a duba littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, littafin Ibn al-Qayyim, juz'i na 4, shafi na 328. Ga abin da yake faɗa, a duba, ya kawo Kitabul Lirri'af, ya kawo magana akan haɓo. An san haɓo, jini ya dinga zuba a hancin mutum haka kawai. Aka tambayi Ibn Taymiyyah, ga abin da ya ce. Ibn al-Qayyim ya ce: kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam a gurinsa Ibn Taymiyyah ya kasance, ku ji ga biɗa, yaktubu ala jabhatihi, yakan ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta a goshinsa. An san goshi ai. Ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta a goshinsa. Kun ga biɗa ya fara zuwa. A ina annabi ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta abu a goshinsa? Duk da annabi dama bai rubutu. Ko a ina sahabbai suka ɗauki alƙalami da tawada suka yi? A yanzu da ɗan izala zai zo, ka gaya mai wannan maganan, ya ga wani malamin ɗariƙa ya ɗauki alƙalami yana rubutu a goshinsa, babban abin da zai fara fitowa da bakinsa: mushriki, boka, mushriki. To kun kaga shugaban bokaye, shugaban mushrikan duniya gaba ɗaya da lahira, Ibnu Taymiya. In dai wannan bokanci ne, to ga babban boka Ibnu Taymiya, shugaban bokaye gaba ɗaya. Ga abin da Ibnu Taymiya yake cewa, ya ce, Ibnu al-Qayyim ya ce, Ibnu Taymiya idan haƙo ya kama shi, jini na zuba daga hancinsa, sai ya ɗauki alƙalami, ya kutubu ala jabhatihi, sai ya duba goshinsa, sai ya rubuta abin da ayar da zai rubuta: wa qila ya ardu bul'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amr. Wannan ayar ita Ibnu Taymiya zai rubuta a goshinsa. Idan ya rubuta ayar nan ta cikin suratul Hud, ita Ibnu Taymiya zai rubuta a goshinsa. Yace wa samituhu yaqulu, Ibnu al-Qayyim ya ce aji Ibnu Taymiya yana cewa: katabtu hali ghairi wahidin fabari'a, na rubuta wannan ayan wa mutane da yawa a goshinsu, suka warke daga cutan haɓansu. Faƙala, sai ya ce: wala ya juzu kitabatu ha bidamin ra'ifi, amma bai halatta ka rubuta wannan ayan da jinin mai yin haɓan ba, kama yaf'alu hal juhalu, kaman yadda jahilai suke aikatawa, fa inna dama najisun, domin shi jini najasa ne, fala yajuzu an tuktaba bihi kalamullahi ta'ala, ko an yuktaba bihi kalamullahi ta'ala, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. Jamil jiddan. Yan kullu bidatin dalala, izala, ku tambaya: ka ɗauki tawada da alƙalami ka rubuta wannan ayan dan kana haɓu, addini ne ko ba addini ba ne? Ƙaryarka ka ce wannan al'ada ne. A rubuta aya alƙur'ani, aya alƙur'ani al'ada ce, ƙaryarka, sai ka yi bayani. Bayani za ku yi mana, a ina annabi yayi, a ina sahabbai suka yi, a ina manzo Allah yayi wannan abin. Wallahi sai kun yi bayani. In ba ku yi ba, ƴan katan kwashin ma, katan kwashin ma, kar wani ya ƙara ce mana yan biɗa da yan biɗan suna da yawa. Mu je gaba. A cikin littafin, shafi na 329, ga abin da Ibn al-Qayyim ya ƙara kawowa: Kitabul liwaj'i dars. Idan kana ciwon haƙori, mutum yana ciwon haƙori, Allah ya kiyaye, Allah afani Allah wa iyyakum, a ce mutum yana ciwon haƙori, nan ɗin haƙorinsa yana ciwo ko nan yana ciwo. To idan haƙorinka yana ciwo, meye magani? Maganin nan zamu ji daga annabi ne, daga sahabbai ne? Kuma kar ka zo ka ce magani ake magana. Maganin da ake magana, in magani ne itatuwa, wannan dama ba ruwan itatuwa daban, babu komai. Amma ka kawo magani da ayoyin Alƙur'ani, to wannan addini ne. Duk tsiyarka sai ka kawo mana yadda ka kawo, ko aya ko hadisi ko sahabbai ko tabi'ai, sai ka kawo, sai kun yi bayani. Abin da yake akwai, ga abin da ya faɗa idan mutum na ciwon haƙori. Ibn al-Qayyim ya ce: Yuktabu alal khaddi alladhi yalil waja. A ɗauki wannan ayan a rubuta ta a kwiɓi gefen da haƙorin yake maka ciwo, kamar in nan ne, Allah ya kiyaye, sai ka ɗauki wannan, ko in nan ne sai ka ɗauka. Ga abin da zaka rubuta: Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Wannan ayan ta cikin suratul Mulk, ya ce ita za ku ɗauka ku rubuta. Tambaya: yaushe manzon Allah yayi? Yaushe sayyidina Abubakar yayi? Yaushe Sayyidina Usman yayi? In babu, tatattun yan bid'a ne. Yau ka gaya min ɗan izala ya ganka ka ɗauki alƙalami da tawada kana rubutu haka, farkon abin da zai zo mai zai ce maka kai ɗan bid'a ne. Farkon abin da zai ce shine zai ce maka ɗan bid'a ne. To kaga ba za su zamanto jakunai kidahumai su mai da mutane irin haka ba. Dan haka maganan nan ta gaskiya, waɗannan mutanen yan bid'a ne, ba Allah ba ne a ransu. Sannan mu je gaba. Daga cikin bidi'o'in da Ibnu Taymiyya yake, tunda shine annabin su, shi suka ɗauka a matsayin kuduwa, abin da yayi shine musulunci. Jamil, mu tsaya a kansa. Ibnu Taymiyya daga cikin abin da yake, ya kasance kowane bayan sallan asuba yakan zauna. In bayan sallan asuba ta yi, daga cikin bid'an da Ibnu Taymiyya yake wanda manzo Allah bai yi ba, kuma bid'a a addini yawa, kuma ka san suna ɗaya daga cikin da'awan da kullun suke ta rubutawa: addu'a ibada ce, ba a roƙon wani sai Allah, ba a yin ibada da addu'a wanda annabi bai zo da shi ba, domin addu'a ibada ce. Addu'a da ku ji suna ta maimaitawa. Jamil, wannan addu'a da Ibnu Taymiyya yake, gashi yanzu za mu karanta maka, ka gaya mana shi yaushe manzo Allah ya zo da shi. Akwai littafi mai suna wato Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyya wanda Al-Bazzar yayi. Shi Al-Hafiz Ibn Umar Ali Al-Bazzar ga abin da yake cewa, ɗalibin Ibn Taymiyya ne, sun rayu da Ibn Taymiyya, ga abin da yake cewa: wa kuntu muddata iqamati bi Dimashq, na kasance tsawon zamana a garin Dimashq, mulazimu, kullum ina tare da Ibn Taymiyya, jullan nahari wa kasiran min al-layl, duk mafi yawanci da rana zaka gan mu tare da shi, mafi aksarin dare zaka gan ni tare da Ibn Taymiyya. Wa kana yudini, Ibn Taymiyya ya kasance yakan kusanto da ni, minhu, kusa da shi, hatta yujlisini ila janibihi, har sai ya zaunar da ni a gefensa. Wa kuntu asma'u ma yatlu, na kasance ina jin abin da Ibn Taymiyya yake karantawa, wa ma yazkuru, da abin da yake faɗa, hina izin, a wannan lokacin. Fara'aituhu, ya ce wata rana sai na ga Ibn Taymiyya ya qara'ul Fatihata, yana karanta Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Yace na ga Ibnu Taymiyya yana karanta Fatiha, wa yukarriruha, yana ta maimaita ta, wa yaqta'u zalikal waqta kullahu, ya kasance yana yanke wannan lokutan gaba ɗayansa. A'ani, lokacin da nake nufi, min alfajr ila irtifa'i shamsi, tun daga ketowar alfijir har sai rana ta fito yana ta karanta Fatiha, fi takrari tilawatiha, yana ta maimaita karanta Fatiha. Jamil jiddan. Wannan bid'a tun daga ketowar alfijir har zuwa rana ya fito ayi ta karanta Fatiha, ibada ne ko ba ibada ba? Ba kai saka ce ba ibada ba ne. To ita wannan ibada yaushe annabi yayi? Yaushe annabi yayi? Tambaya kawai, yaushe annabi yayi? Annabi yayi, bai yi ba. Sabbai sun yi, ba su yi ba. Tabi'ai sun yi, ba su yi ba. Waye yayi? Ibnu Taymiyya. Dan haka ya zamanto mai katan dan bid'a, masu bin sa sun zamanto mai yan bid'a. Albid'atu kullu bid'atin balala, duk bid'a kuma bata ne. Wa sahibuha wa bid'atuhu finnari, su suka faɗa. Kullu bid'atin dalala, mun dora ku a ma'auni. Wannan kenan.